Wannan ɗabi'a ce mai kyau da idan muka dawo da ita zai fara sa ma yaro kafin ya kashe kuɗi sai ya yi tunanin shin in kashe yanzu ko in aje. Idan aka fahimci kuma ya matsa wurin ajewa, bai son kashewa ko kaɗan, to shi ma kuma yana nuna maka cewa kada ya zama kuma yana da maƙo da yawa. Dan ba a son mutum ya zama yana da maƙo. Tasiri na aje kuɗi ba wai don kar mutum ya ji daɗin rayuwar shi ba ne, a'a, don ya inganta rayuwar shi ne. So idan aka fahimci kuma yana matsewa sosai, sai a saisaita a nuna mishi cewa ai yana da kyau tunda ka aje da yawa, yana da kyau kuma yanzu wannan kawo a siya maka kaza. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wani zai iya cewa ai abin da yasa ba a son nuna ma yara daɗin kuɗi saboda idan suka ga na wani za su ɗauka. Matsalar shi ne idan ka gaya musu ko baka gaya musu ba, su abin da suka sani abubuwan nan da suke so na ƙyale-ƙyale, na wasa, na sha fa suna son wannan abin.